To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na A Ganina, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB. Gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da wannan shiri. Kuma a cikin filin kai tsaye na tare da Abdulrahman Muhammad Bauchi, wanda ɗan jarida ne mai sharhi akan al'amuran da kullum. Malam Abdulrahman, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Malam ya barka da warhaka.
Kuma kai tsaye na tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda mai fashin baki ne da sharhi akan al'amuran da ke faruwa a nan gidan Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Kwamar Bitako, muna maka barkar shigo a cikin filin. To kai tsaye Malam Abdulrahman, zan fara da kai. A cikin wannan mako ne aka yi bikin lafiyar ƙwaƙwalwa na duniya baki ɗaya, wanda aka bayyana cewa 'yan Najeriya sun ƙara samun matsala ta ƙwaƙwalwa har fiye da kaso 200 da aka samu ƙari a kai.
Na'am.
Kana ganin cewa akwai wasu dalilai zai sa 'yan Najeriya su samu matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a Najeriya?
To, ni dai ba likita ba ne. Amma in aka ce matsalar ƙwaƙwalwa yana ƙunshe da abubuwa da yawa. Ita ƙwaƙwalwa ta ƙunshi abubuwa da yawa. Sai dai kawai a ce 'yan Najeriya suna cikin damuwa daban-daban.
Damuwa tana taɓa ƙwaƙwalwa kenan?
A to, in ka ce ƙwaƙwalwa, kaga ƙwaƙwalwa akwai abin da Turawa suke kira tumor, brain tumor. Wani tsiro ne haka a cikin ƙwaƙwalwa. Shi ma yakan jawo wasu ciwo a jikin mutum. Yawwa. Kuma wani lokaci za ka samu jini baya isa zuwa ƙwaƙwalwa, sai ga ɓangaren da jini baya zuwa zai samu matsala. So kaga duk waɗannan abun nan. So in aka ce ciwon ƙwaƙwalwa ya ƙunshi abubuwa da yawa, kamar yadda na ce ni ba likita ba ne. Amma sai dai a ce kawai mutane sun shiga cikin wani hali da ake ganin kamar ya taɓa musu hankali.
Saitin hankalinsu.
Yawwa. Ni abin da na gani kenan. Yawwa. To in ka ce kuma kai ma wannan muka faɗaɗa shi, a'a sun haukace ne, a'a me ya faru, kaga duk wannan za a abun nan. Amma mafi a'ala kamar yadda suke so su nuna, 'yan Najeriya suna cikin damuwa daban-daban wanda ya taɓa musu ko hankalin za a ce, ko kuma ya kawo musu rashin nutsuwa a wasu ɓangarorin al'amurorinsu.
Suka canza ɗabi'un da aka san su da su.
Da aka san shi da su. To shin me ya kawo haka? A wani yanayi ne da muka shiga yanzu a Najeriya da 'yan Najeriya ba su taɓa samun kansu ciki ba. Misali, kwazon aka tashi yanzu kana amfani da wutar lantarki. In ka je ka sa kuɗi, ka sa 1,000, za ka samu abin da ake kira unit 14. Sai yanzu ka tashi ka sa 4,000 ko 1,000, ka sami unit 4. Da wancan zai kai ka kwanaki 7 ko fiye. Sai ga wannan ba zai ma kai ka kwana 2 ba. Kaga na farko kenan? Na biyu, kiwon lafiya ya zama wani abin da ba a taɓa ganin shi a ƙasan nan ba.
To amma Malam Ron, kayan ka shiga batun kiwon lafiya.
A wai ina nuna maka yadda aka shiga damuwan da 'yan Najeriya suka shiga.
Na fahimce ka. Kafin mu je ga batun kiwon lafiya, batun wannan na wutar lantarki.
Yawwa. Na'am.
In unit ne da kana sayan 1,000 ya maka zango na 4,000, ai sai ka cike 3,000 ya zama kana iya cika, sai ka sai kamar yadda za ka iya saye a baya.
Na'am. Ina kuɗin yake? Wutar lantarki kawai za ka dogara da? Ai ba wutar lantarki ba ne kawai rayuwar ta dogara a kai. Ya kai ga yanzu wasu in sun tashi da asuba, sallah asuba, suna dawowa sai su cire wutan gidansu. Sai da magariba, bayan sallar magariba su dawo da wuta.
To ba da wutar za a yi ruwan zafi ba a yi shayi?
Abin da aka hana da shine zai dawo, amfani da su itace da gawayi. Don yanzu talaka ba zai iya amfani da wutar lantarki yadda ake biyan kuɗin lantarki yanzu ba.
To ƙarancin wutar lantarki ya taɓa lafiyar ƙwaƙwalwa kenan?
Mala ya ta yanzu da muka tashi ba mu san wutar lantarki ba muna damuwa ne. ‘Ya'yanmu kuma fa yanzu da suka tashi suka ga wutar lantarki, in hankalin ɗanka ya tashi ya saba, in ya tashi da safe ka kunna mishi TV daga safe har rana yana kallon TV.
Yanzu ya tashi ka da asuba ya gidansu ba wuta, ya zo ya matsa maka, dole ba dole hankalinka ya tashi ba? Kana so ka yi wasu abubuwan da wutar lantarki ba zai yiwu ba. Dole wa'annan al'amuran su shafi.
Kenan sharafi da jin daɗi da 'yan Najeriya suka saba da shi baya da yanzu babu shi ya taɓa lafiya.
Ya taɓa lafiya. Abin da ka saba yi yau da kullum, ka zo ka abin da ka fi ƙarfinsa yanzu ya zo ya fi ƙarfinka, ai dole ya sa ka tunani, dole ya taɓa ma ƙwaƙwalwa, dole ya kawo maka rashin jin daɗi.
To amma ka taɓa kamar ɓangaren kiwon lafiya, wanda yana daga cikin abin da shugaba Tinubu ya bayyana cewa cire tallafin mai da aka yi za a ƙara bunƙasa shi.
Na.
Shi ma bai bunƙasa ba wanda 'yan Najeriya za su yi godiya kan shi.
Na farko, bunƙasan yana yawancin manyan kamfanonin magunguna da suke ƙasar nan duk sun fice. Mu ɗauka abin da ya addabe mu yanzu, zazzaɓin cizon sauro. Da da ₦1000 za ka je kemis a baka maganin zazzaɓin cizon sauro. Yanzu 5,000 ba zai maka maganin zazzaɓin cizon sauro ba. To na sauƙi aka samu? Yawanci yanzu mutane sun koma shan haɗin gida, maganin gargajiya, wanda kuma mun san illansa, in ka sha shi da yawa hantanka ita take taɓuwa. Shin mun samu ƙarin lafiya ne ko kuma mun koma cikin wani hali da za a sake samun ɓallowan wasu cututtuka da da ba mu san su ba?
To yanzu za a iya cewa kenan
Shin wane ma mataki aka yi tukunna na sassauta wa jama'a wa'yan ɓangaren lafiya? Asibiti ne, yanzu kana zuwa asibitoci sun ƙara kuɗi. Yanzu yawancin manyan asibitoci na ƙwararru na ƙasar nan, hatta gado 18,000 ne kwana ɗaya. Shin an taimaka ne ko an jawo bala'i wa mutane da ba za su iya zuwa asibiti ba?
To yanzu kana nufin dai ƙarin tsadar rayuwa da aka samu ya sa 'yan Najeriya sun ƙara samun fargaba har ya taɓa saitin tunaninsu?
Yawwa, suna iya tunani. Abin da da ka fi ƙarfin shi yanzu ya zo ya fi ƙarfinka, dole ba za ka samu nutsuwa ba, dole hankalinka zai gushe, kana tafiya kana maganganu, ko kuma ka yi magana a ce a wane mai kace, baka ma ka san kayi ba.
Kwamar Bitako Abubakar, ka ji bayanan da Abdulrahman Muhammad Bauchi game da yadda 'yan Najeriya suka samu ciwon fargaba, saitin ƙwaƙwalwarsu za a iya cewa ya ɗan fara samun matsala. Kana ganin gata da walwala ta ɗan adam tana da alaƙa da rayuwar ƙwaƙwalwar shi, wanda yanzu za a ce ƙila 'yan Najeriya ko nasu ya ragu ne ya sa har da kaso aka samu har da kaso 200 game da rahoto ya bayyana cewa 'yan Najeriya suna fama da fargaba wanda har ya taɓa saitin tunaninsu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A matsayina na malami kuma ɗalibin ilimi, shi Malam Ibrahim ya yi matashiya mai kyau. In aka ce ɗan adam ya samu matsalan ƙwaƙwalwa, abin da muke ce a turanci mental health kenan, in ba na yi kuskure.
Haka yake.
Shi ciwon matsalan ƙwaƙwalwa abubuwa biyu ne zuwa uku yake kawo sila. Ɗaya, da farko tukuna, ai shi ba wata sinadarin ciwo ne ko cuta ne na jikin a cikin bani adam wanda zai affect ɗinka ba.
Wato ba
External factor ne, wasu dalilai ne da ke waje wanda yake tattare yake zage da rayuwar shi bani adam.
ke haddasa
Misali,
Wato ba kamar da malaria ke shiga cikin jikin
ba yadda kamar yadda sauro zai cije ka Cuta ta shige ka ba.
cuta ta shiga.
A'a, waɗannan halayyar rayuwar ɗan adam, halin da ka samu rayuwanka a ciki, shi yake tunzura ka ka samu matsalan ƙwaƙwalwa ko kuma matsalan tsarin jikinka ya samu matsala.
Yadda ɗabi'un da aka samu
Body engine ɗinka generally. In muna magana body engine, kuma ana maganan kwakwalwan kai da kuma zuciyarka.
shine ɗabi'a ɗan adam.
Wannan suna tafiya tare. Zuciya da ƙwaƙwalwa suna tafiya tare. They are intersected. Duk abin da ya samu lafiyar jikinka, wanda ya gota zai zo ya transfer abin da muke kira medulla oblongata. Wannan wani tsarin kwakwalwan kai ne wanda zai transmitting, zai tura wata signal na abu mai kyau ko mara kyau. Ya yi internalizing system ɗinka, ya nuna ma wannan abun yana da kyau, dangerous ne ko ba dangerous ba.
Ko ya yi daidai da kai, ko ya ma daɗi ko ya sama fargaba.
Ko ya yi daidai da ka ko bai daidai da kai ko bai ma daɗi ba. Yawwa, to a Cikin cututtukan rayuwar bani Adam, ni a do ni ba likita ba ne, is the most dangerous. Sabida fitar da mutum yayin da ya shiga cikin wannan matsala tana da wuya. Ita ƙwaya ba ta jinyanta, allura ba ta jinyanta, tana buƙatar wani special yanayi ne wanda ta walwala na gasken gaske da kuma mu'amalat na ingantaccen mu'amalat wanda zai fitar da kai. Me yake kawowa? Talauci na kawowa mutum ka samu ill mental health, ill mental health ɗinka, ciwo matsalan ƙwaƙwalwa da fahimta. Dejection. Dejection ma'ana yayin da aka ƙiƙa, aka nuna ba a tare da kai, al'umma suka nuna ba sa tare da kai, al'umma za su iya kasancewa kyama zai iya kasancewa mutane da kake tattare kake mu'amala da rayuwa da su, ko kuma gwamnati wanda take overrule over take lura da la'akarin rayuwa baki ɗaya.
Kyama da hantara ke da hantara.
In ta nuna baka tare da kai, ka samu kanka a tsadar rayuwa, ka samu kanka duk abin da za ka yi an tattoshe, an kakkange wurare, ba sauƙi a cikin lamarin rayuwarka. Gwamnati bata shimfiɗa ma sauƙi ba, society bata shimfiɗa ma sauƙin rayuwa ba.
Amma dai kamar ba
To za ka samu kanka a wani yanayi na haulayi, abin da Malam Bahaushe yake cewa haulayi. Ka tuna wannan ka sake, ka tuna wannan ka sake, ka tuna wancan ka sake, kawai za ka samu brain knock, sizuwa ne na system wanda yake resulting abin da muke kira disorientation.
Ya mai da rayuwa baya.
Disorientation, ka zamanto ka tsinke ne da tsarin rayuwa gaba ki ɗaya. Kana nan kawai kana lilo a iska. In misali yanzu kana tare da matarka, kana son ta sosai da ƴaƴanka, aka zo aka ɗebe su baka tare da su, ko kuma aka yanayi ya sa ka shiga wani yanayi wanda baka iya musu komai, ba za ka iya musu tallafin komai ba, taimaka musu da komai ba, kuma ya zama dole ne ka taimaka musu a matsayin iyayensu, a matsayin a ce kai responsibility ɗinka ya ɗoru a kansu.
Ko irin ambaliyan nan.
Dole ka shiga wani yanayi na ill mental health ɗin da ake faɗa, ciwon ƙwaƙwalwa.
To amma ka taɓa cewa kamar gwamnati ba ta tare da kai, ko ka samu abin da ake cewa dejection, a ce an ware ka ko an nuna ma tsana ko hantara ko tsara.
Ye,
Amma dai ai ba irin Najeriya ba muke da irin wannan yanayin.
to ai misali me ake cewa a gwamnatance? Gwamnati ai ita wata tsari ne na bani adam, ta zo ta ce to ya kamata rayuwar ɗan adam ya zamanto coordinated, ya zamanto regulated, ya zamanto ana kawo masa sauƙi a nan, ana kawo masa sauƙi a can, shi kuma ba zai yi kaza ba, kuma zai yi kaza. Civilized society kenan. Nan ne aka kawo system na gwamnati ai.
Ga abin da ɗan adam ke buƙata, shi kuma an ce kada yi kaza.
Yawwa, kada yi kaza kuma zai iya yi kaza, shi kuma ga tallafin da zai ko gudumawa da zai kawo. Muna tsari, muna rayuwa ne a tsarin civilized society. Ni zan biya haraji, gwamnati za ta kawo mun asibiti ko ta kawo magani kaza ko ta kawo makaranta don yara na su yi. Ni yayin da nake ba da haraji sai ya zo ya kasance gwamnati ta toshe duk hanyoyi, ta mai da abubuwan da zan yi misali zan yi rayuwa da shi duka yana nan da wuya. Dole ne ɗan Najeriya shiga mental health.
Amma wata
Misali yanzu yanayin da muka samu kanmu a Najeriya wanda har ya tunzura an yi zanga-zanga.
A wannan ai adawa ce da gwamnati, kamar ba ainihin tsarin ne na ƙasa bai kai.
A ba adawa bace, wahala ce ai. Ai magana a'a, bari ma gera, ba adawa bace. Duk mutumin da ya tashi yana zanga-zanga da wani, to akwai abin da ka toshe masa ko ka hana masa. In kana kyautata mini, ai kawai mu'amala ta inganci zan yi da kai, zan yaba maka, zan goyi bayan ka, zan mara maka, zan ba gata kamar yadda ka mun gata. Amma in na tashi ina faɗa da kai, to akwai abin da ka hana mu, ko zalunci ko rowa.
Kamar abin da ya samu gano cewa ita wannan ita magana zanga-zanga da kawo ba ainihin tsarin da ƙasar ne za a ce yayi tsanani ba. Tun da shugaba Tinubu ya zo, abin da ya sha alwashin zai tallafa ma sauran ɓangarori na kyautata rayuwar al'umma. Irin abin da ya shafi kiwon lafiyar su, kula da ilimin su, kula da ilimin su da kuma bunƙasa harkokin sufuri na
To me aka a ka gaya mana abu guda ɗaya da aka yi. Ya ta me guda ɗaya da aka yi na tallafin harkan lafiya a ƙasar nan?
mu mun lura kamar cire tallafi da shugaba Tinubu ya yi kamar cewa eh.
Mun yadda an cire tallafi. Mun yadda, ai shi ya faɗa ko? Me ya ce? Subsidy is gone.
Is gone.
Eh.
Ka gane? To ya ce zai taimaka ma wasu ɓangarori.
Ai ka san lokacin
Ina zuwa, ya ce zai taimaka ma wasu ɓangarori ko? To ka ɗauko harkar lafiya. Asibiti ne suka ƙaru?
Ka san kuɗaɗen da ake almundahana da su, wanda lokacin kafin shugaba Tinubu ya zo, gwamnatin Buhari da ake cire tallafin man fetur. Duk 'yan Najeriya sun yarda cewa ana karkatar da wannan.
Duk wannan mun yarda da kai, mun yarda da duk wannan da kake.
Kowane wata ana tara abin da ya kai tiriliyan 1.
A'a, ya ta na so ko kujerar ka ne fa yanzu ni.
Ya sha ai.
Yanzu tambayar da nake yi, da aka cire aka ce za a sa a nan, shin an sa?
Kai ɗan jarida ne, Malam Abdulrahman, kana yawo wuri-wuri, kuma za ka iya ƙiyasta ƙoƙarin gwamnatin shugaba Tinubu na ganin ta da.
Shi yasa na gaya maka yanzu da maganin zazzaɓin cizon sauro za ka iya zuwa kemis 1,000, 1,500 zai ma magani ka sha ka warke. 5,000 yanzu ba zai ma ba. An tallafa kenan a wajen?
To amma wannan ai ba 'yan Najeriya kawai ya shafa ba.
A'a, in har ina?
Tsari ne na ƙasashen duniya, kowa ya san cewa akwai abubuwa da
A'a, a'a, a'a. Ai Najeriya muke magana, ba duniya ba. In kana maganan kiwon lafiya, in ka ce za ka yi maganan kiwon lafiya na duniya, in muka shiga maka wasu ƙasashe yadda suka sauƙaƙa ma mutane yadda
suke gudanar da rayuwa da kula da lafiya.
yawa rayuwarsu na kiwon lafiya. Baka da lafiya a gida, za a yi waya mota ta zo ta ɗauke ka ta kai ka asibiti, matarka, ɗanka, babanka ko babanka ba zai bi ka ba. Jami'an lafiya su za su zo su ɗauke ka su kai ka. Akwai abin da ake kira paramedics, masu kula da su za su zo su ɗauke ka a gida. Wane na ya faɗi baya numfashi, a kira waya su ce me kaga yake yi, ka yi mai kaza. Muna da shi a ƙasar nan. Wasu ƙasashen jirgin sama ake turowa, helicopter ya zo ya ɗauke ka ya kai ka asibiti. A ƙasar nan me ake yi? Sai ka je ma tukunna. Yanzu yarinyar da ta mutu a Maitama General Hospital, da aka soke ta a motar One Chance, da aka kai ta asibiti, kin karɓanta suka yi, suka ce sai an kawo police report.
Iyawa su kai su. Police report. Police suka iya.
Haka ta mutu.
Eh.
To amma wannan ai ba kunci ba ne na tsari da za a ce yanayi ya
A kunci ne mana, tsari ne a nake gaya ma, ai tsari muke magana, tsari muke magana. Wasu asibitocin yanzu in ka je a ƙasan waje, kana shigowa baka da lafiya, za a ɗauko a maka hoto. Kana shigowa za hoton ma za a kawo inda kake a maka hoton jikinka a ga me yake damunka. In kana rashin lafiya a ƙasan nan aka ce za a maka hoto, sai ka yi layi na kusan sati kafin a ma hoto. Ba ni da lafiya, ina da ciwo a zuciyata, na je asibiti a nan Abuja, likitan ya ce sai dai in tsaya bayan wata 3 a layi. Amma ya ce min idan ina da kuɗi, ya ban adireshi inda zan je in yi. Da yamma na zo aka ma aka gama.
To yanzu Kwamar Bitawa, ka ji bayanan da Abdulrahman Manu Bauchi yayi. Wannan ya nuna cewa in dai ana so a cire Najeriya ko 'yan Najeriya daga irin abun da ya shafi damuwa da fargaba da sai abin da bature ce depression, sai an shigo da likitoci sosai daga wasu ƙasashen.
Ai ba likita ba ai.
A ba shi ba likitoci ba ne.
Ai ba magana shigo da likitoci ba. Inganta tsarin rayuwa ɗan kasa.
Shi kenan.
Kyautata walwala da
Kyautata walwala da mu'amalat da ɗaukaka kima da darajar ɗan kasa a hukumance.
balu na ɗan ƙasa, in ji bature kenan, kima da daraja.
Balin na ɗan kasa, kima da darajarsa ya ɗaukaku. Ɗan kasa yana buƙatar makaranta ya samu cikin sauƙi.
Ya samu
Ɗan kasa bai da lafiya ya je asibiti nan anguwansu ya samu jinya cikin sauƙi. Ɗan kasa zai iya cin abinci ba ma sau uku ba, sau biyar ma in ya ga dama. Yayin da shi ma yake ba da me gudumawansa ta biyan haraji da kuma bunƙasa da kuma sarrafe-sarrafen shi ma harkokin gabansa, ma'ana ko ta kasuwanci ne ko ta aikin kwadago. Bai yiwuwa ne an ɗora min harajin man fetur, an ɗora min harajin banki, an ɗora min harajin gas, an ɗora min harajin kaza. In na je na sa kuɗi a banki za a cire kaza, in na yi kaza za a cire kaza, in na yi kaza za a cire kaza. Ya zo ya zamanto ‘ya'yana ba sa iya zuwa makaranta, ya zo ya zamanto ni karan kaina ba ni da walwala. Dole in samu bugun ƙwaƙwalwa.
Ka samu fargaba.
Dole mutum fargaba shi ne yake kawo bugun ƙwaƙwalwa na da muke magana matsalan ƙwaƙwalwa. Yanzu ina duba fa a online ake cewa ina irin wani applications da suke lending, suke ba da ba su suka ba sai ka je banki ba.
Ba
Dan Najeriya, yan Najeriya over 7 point something trillion.
sosai.
Saboda da ka liƙa account naka na da BVN naka, za ka yi a kawai a crediting account ɗinka.
To wannan nuna kenan abin da 'yan Najeriya ke samu yanzu bai isa su rayuwa.
Ɗan Najeriya ba Ai ɗan Najeriya da suke neman wannan loan ɗin ba sa ma sani ko da za ka mai da ka karɓi 50,000 misali, ka biya 150,000, wallahi sai ka samu dubu sun karɓa saboda matsanancin rayuwar da aka samu kai.
A yanayin da ake ciki, abin da mutane ke samu na da kullum bai riƙe
Bai kome. Ka gane? Gara in samu 50,000, in Allah bashi in ban biya ba, a je a sa ni a kurkuku. Ka gane?
Za ka samu ma abinci kyauta.
Za a samu mu abinci kyauta.
Malam Rahman, duk da bayanan da kuma Rabita ke cewa kamar 'yan Najeriya sun riga sun kai bango ko tsananin ya riga tura ta kai bango inda ake yayi yawa. Gwamnatin shugaba Tinubu ta kare matakin cewa ba za a sayo wa'annan tsare-tsare ba, gudu ba ja da baya game da alƙiblar da aka sa ƙasar nan. Shin za mu zanna ne bashi ya zo tura su su ce mun ƙwace Najeriya daga nan, koko a ɗauki irin wa'annan tsirarin matakai wa'anda kamar yadda ministan yaɗa labarai bayyana cewa gyaran karaya ne shugaba Tinubu ke ƙoƙarin yi ma Najeriya? In muka yi haƙuri kila da wannan tsananin gaba nan sun ce ba za su canza wannan.
Ni abin da yake damuna da ƙasar nan ko ba ma duba baya. Shin wane wahala ne muka shiga da har zai kai mu mu ciyo bashin da ba za mu iya biya ba, kuma in mun je mun ciyo mu zo mu ɗora bashin akan 'yan ƙasa su biya?
A ai ba wahala ba, an ciwo bashika ne an samar da ababen more rayuwa.
Wane basu ya she nake so. To ai yanzu da aka ciyo basussukan, me aka ce za a yi da basussukan?
Za mu yi ta zama ne ba layin dogon ƙasa, za mu yi ta zama ba.
Yanzu ina layin dogon ƙasan? Wani layin dogon ne yake tafiya? Ka gaya min. Yanzu akwai jirgi daga Iko zuwa Kano? Ko akwai jirgi daga Port Harcourt zuwa Maiduguri? Ko kuma daga Kalaba zuwa Sokoto? Babu shi. Ina kuɗin ya tafi? Abin da nake so ka gane cewa bai kamata ma mu je tsaya.
Yanzu kana ganin wannan tsare-tsare na gwamnatin shugaba Tinubu da ya ɗauka na dawo da kiman Najeriya, na ba turawa kuɗaɗen da suke mu bashi, idan ba mu yi haƙuri ba.
Na farkon ma tukunna bai kamata mu ci bashi ba, don baya ta nuna mana cewa bai kamata mu ci bashi ba. Muna ƙasan nan akwai shugaban da aka hana shi walwala, aka hana shi bashi. ₦5 ya sa akan kowane litan mai yake cirewa ya yi aiki a ƙasan nan. Abacha aka ƙirƙiro PTF. PTF ba inda bata shiga a ƙasan nan ba.
Ta yi aiki a ƙasar nan ba ƙwarai.
Makarantu, lafiya, hanyoyi, duk PTF ta yi. Ba bashin da aka tsaya mana, ba bashin da aka ciyo daga waje wannan lokacin.
To ai wannan tsarin ne ai shi
Da aka rusa PTF, an dawo mana da naira biyar biyar ɗinmu. An ce mana an rufe wannan account ɗin naira biyar biyar ɗin da ake cirewa. Ba gaya mana ba ina aka yi da wayannan kuɗaɗen. Dole ne sai ka je ka ci bashi? Ai ba dole ba ne sai ka ci bashi. To me yasa za ka je ka ci bashi kuma yanzu ka zo ka ɗora haraji akan jama'a suna cikin wahala?
Ai yanzu biyan
Duk na zuwa duk yanayin gwamnati a duniya ta sama wa 'yan ƙasanta sauƙin rayuwa.
Malam Ibrahim, an bayyana cewa bashin na Najeriya ya kai hauya. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakai na bibbiya, ya ce akalla ya biya
Ito ina zuwa nan shekara ɗaya da wani ina zuwa shekara ɗaya da wani abu da ya yi a mulki, nawa ya biya?
trillions of naira ne zuwa shi biya.
An gaya mana nawa ya biya a cikin wannan basussukan? Ko ka san nawa ya biya? Har yanzu ba a gaya mana nawa ya biya ba. Amma yana hawa ya ba da hanya daga Kalaba zuwa Lagos akan wajen triliyan 15 ne ko nawa?
16.
16. Wannan ne abin da ya dami 'yan Najeriya? Wanda 'yan Najeriya ba su iya zuwa makaranta ba, ba su iya zuwa asibiti ba, ba su iya cin abinci ba.
Amma ba ka ganin muhimmancin hanyar da ƙila ta hanyar ta iya samun kuɗaɗen da za a
Yanzu abin da za ka lura shine inda za ka san ɗan Najeriya baya walwala. Shin nawa ne buhun shinkafa? 80,000. Nawa ne ƙarancin albashi da shugaban kasan ya bayar?
Dubu wanda ma ba a fara biya.
70,000. Wanda ba fara biya ba 70,000. Sai ka ce mun ɗan Najeriya yana cin daɗi wanda yawa wanda ba zai iya sayan shinkafa, buhun shinkafa ya ajiye a gidansa ba.
Amma ana sayan shinkafa 80,000.
Albashinka ba zai iya sayan buhun shinkafa ya ajiye ma zuwa wani wata ba. In ka sayi buhun shinkafa ɗaya,
Amma wannan shinkafa wacce kake magana, ka san muna noma a gida.
ko ta gida, ko ta gida, ko ta gida, inda za ka sa abu ya lalace, ko ta gida haka take.
Ko haka.
Kuma yanzu abin da canje-canjen da ya kawo yanzu da ya kamata abubuwa su yi sauƙi, manya-manyan kamfanin da aka ce na shinkafan su suke shiga ƙauyuka suke saye abincin, abincin ya kasa sauka.
Kuma rubuta Kuma rubuta ka ji bayanan da Abdulrahman Muhammad Bauchi. Amma gwamnatin shugaba Tinubu ta nuna cewa wannan tsare-tsare nata ba su yi hannun riga da manufofin kawo talaka sauƙi ba. Abin da ake cewa wai policy are not anti-people. Tsare-tsaren ba su zo don su yaƙi jama'a ba ne, sun zo su samu su da sauƙi gaba.
To menene yaƙan jama'a?
In ba a
Sai ka saya ka tambi kanka, ko kuma shi mai maganan ya saya ya tambi kansa.
Yawwa.
Ai policy, in aka ce policy, anti-masses policy, duk abin da za ka yi wanda shi wanda kake jagoranta zai zama to a takure, wannan ka shiga haƙƙinsa.
Amma
Cin daga hawan ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma ina kunya in ce yau ina jam'iyya wanda muka zaɓa, wanda muka tallatar da ita ta sayu, muka sai da ita.
Kana riƙe da katin APC.
Ina riƙe da katin APC har yau har gobe, wanda muka tsaye da ita aka saya, aka ba mu amana, aka zaɓe mu. Ina kunya in ce ni jam'iyya ce yayin da ni karan kaina ba na cikin walwala, ni karan kaina ba zan iya taimaka ma iyalaina ba, ba zan iya taimaka ma maƙwabtata ba, maƙwabtana ba, ba zan iya taimaka ma al'umma ba, al'umma ba za su iya taimaka ma junansu ba a jam'iyyar da na tallatar da ita. Menene ake cewa anti-masses policies? Duk abin da tsare-tsare wanda gwamnati zai kawo wanda yau ba za a tafa hannu a ce alhamdulillah ba, sai dai a yi zungun, a yi takumi, a yi Allah wadai. To wannan tsare-tsaren anti-masses policy ne, tsare-tsare ne na shigan haƙoƙin talakawa, mutanen da aka zaɓa.
Amma ka san shugaba Kwamar kanka manta shugaba Tinubu ya da nauyi da yawa.
Ka gane? Nauyi me ya cire?
Kasan dole ake samu yanzu a samu a kana ganin an yi lokacin da hatta kamfanin jirage irin na su Dubai ba su zuwa Najeriya saboda bashin da
Sai ka ji, tsaya ka ji. Da ka mana na ce ba, a'a, tsaya ranka dai, bari ma tukuna.
Su waye suke tafiya Dubai ɗin nan ne? Talaka ne yake zuwa Dubai?
Yanzu ga kimar mu ta dawo.
Tsaya mana tukuna, kar ka yi nisa a matsayinka na ɗan jarida. A Abuja nan kake yaruwa. Yanzu Abuja da kafin nan ka tsallaka hanya sai ka yi minti 5 akalla. Yanzu za ka iya sallah akan titin Abuja. Dalilin mai mutane yanzu sun zamanto ba su amfani da motocinsu saboda tsadan mai fetur.
Mai.
Man fetur ma da tsadan ta ɗima babu ta. Sai ka je ka yi layi a NNPC na minti 30 da minti nawa zuwa awa 1 ka same shi. Wannan shine not anti-masses policies. Ko kuma a'a, yau ni ba zan tashi, da muna biya Kano 2,500 zuwa 3,000 shekara ɗaya da suka wuce fa. Yanzu jiya na dawo daga Kano na biya 18,000. Shine anti, not anti masses policy. Ko kuma a'a, abincin da nike saya plate 300 in ci in koshi a wajen Mama Put, yanzu ma Mama Put ma ba ta nan, she is knocked off.
Ba ta nan.
Shine anti, not anti masses policy. Ko kuma a'a, kuɗin makarantar da ake biya a Unity School 18,000 ta zama 110,000, 150 ne ko nawa ne, shine anti masses policy.
Yeah.
Ko kuma a'a, wutar lantarki da muke biya, kai yanzu akwai band A ma da band B a duniya, a tsarin duniya gabaki ɗaya babu wannan inda kasan da take operating wannan band A da band B, wani tsarin Yahoo ni to me.
RC.
Shine ba anti masses policy ba? Fi sabilillahi, jam'iyyata an tura mutane sun kai kololuwa.
Amma kuma ministan yaɗa labarai ya bayyana cewa gyaran karaya ne.
Wannan na san shi fa. Wallahi na san shi, in ka ce masa waye Bitako, na san shi sama da shekara 30.
Tsaya, tsaya.
Farin sani. Shi ma ya fada ciki ne. Akwai ni ba Yahudi, wani bagirke philosopher yake cewa justice is for the ruling party and what is unjust is for the opposition. Ya kara cewa duk abin da ba gwamnatin da za ta yi abin da za ta takura ma kanta. In kaga mutum yana complaining, baya cikin gwamnatin. Sannan kuma daɗin daɗawa, philosopher sun sake cewa a friend in government is a friend lost. In kana cikin gwamnati ba yadda za ka tsaya, kai kana cikin tsarin abin nan ne, ba za ka yi complain ba, ba za a yi kuka da kai ba.
A zo ana kuka da kai. Amma kuma ba ganin su abu, kuma akwai abin da ake cewa insiders, su suna ciki. Sun san kimar ƙasar da sauran ƙasashen duniya.
Insider ya fi ɗan Najeriya.
Ya fito, ai sai ka Amma ai sai ka duba shi ministan da haka yake yanzu, ba kayan kusan miliyan 5 yake sa ba.
Insider ya fi ɗan Najeriya.
Ni na ce yana sa kayan sama da miliyan 5. Da miliyan 5 ɗin nan faskare yake ko noma yake? Faskare yake ko noma yake?
Amma kuma
Ai asusun gwamnati suke ci gaba kiɗinsu, asusun gwamnati suke ci. Talaka kuma wa asusun ina yake ci?
An ɗora ma haraji, an ɗora ma haraji, an ɗora ma haraji a ɗan noman da kake, noman da ma ba a creating environment ka je ka yi noman ba. In faskare kake, ba a yi creating enable environment ka je ba, kuma har yanzu ana tasa a gare ka. Dan kuɗin ka sa a account, a cire maka admin charges, a cire ma maintenance, a cire ma wannan, a cire ma wancan, a cire ma wancan. In ka zo cirewa kazalika, ka zo turawa kazalika, an toshe ka.
Malam Abdurrahman, Kwabar ya ƙi fahimta ta game da gyaran karayan nan.
Ai ba wace
Wanda in aka yi haƙuri, wanda in aka yi haƙuri ba maki kai ka fahimci inda na nufa.
tsaya. A ni ban fahimci da yake nufi ba. Yanzu abin da nake so ka duba shine ko kowace gwamnati, mu koma mu zauna mu yi maganan fahimta, kar mu going round, sai mu fahimci juna ko, comrade? Gwamnati ne kamar yadda ta faɗa ta shigo. Yanzu zan tambaye ka, da gwamnatin Tinubu ta shigo ta ce tana da 8 point agenda. Ya tawo za ka iya gaya mun guda takwas ɗin, manufofin gwamnatin Tinubu guda takwas da ya ce zai yi?
To mu dai mun san duk ƙasashen duniya suka ci gaba.
A'a, ai maganar Najeriya muke magana. Ka gane? Idan ka fito ka gaya wa mutane cewa kana da abu kaza da kaza da kaza da za ka yi, ai abin da ake zaɓen ka akai kenan, ko ba haka ba? Kuma an zaɓe ka ne don ka zo ka gyara rayuwan ƙasanka, ka kawo walwala, a samu ci gaba, mutane su ji daɗi. Shi ne nake gaya maka, ba ma tuna baya mu ga abin da mutanen baya suka yi. Mu koma ma tun lokacin da kafin a kawo mulkin mallaka, lokacin da muke da sarakuna, ba ma sarakunan baya-bayan nan ba, irin su El Kanemi, su Mansa Musa a Mali da sauransu. Ai mun yi karatu, ba jahilai ba ne mu da wani zai zo ya gaya mana abin da ba shi ba ne. Da Mansa Musa ya zo ya hau kan mulki, me ya fara duba? Ya ce mutanensa suna cikin yunwa. Ya haɓaka noma, mutane suka samu abin da za su ci kafin tukunna aka shiga mataki na biyu na neman arziki. Mali Empire ta zo ta zama ita ce babu wanda ya kai ta kuɗi, wanda Mansa Musa da ya tashi tafiya Maka daga Mali, duk inda ya taka gwal ne yake zuba. Inda aka san ƙasan Afirka tana da arziki kenan lokacin Mansa Musa, ba wanda ya kai shi kuɗi. Shin wannan lokacin da yanzu wanne ne fi? 17th century to 19th century ne fi ko wanne? Mutane 21st century, mutanen da sun fi mu jin daɗi kenan akan yanzu. Haba, mun yi fa karatu, ba jahilai ba ne, kuma mun san abin da yake faruwa a dukkan duniya. Yanzu ka fara maganan wai inda aka ci gaba. A America yanzu zaka ce min mutane ba sa cin abinci sau uku, ko kuma a Ingila?
Amma dai ka san akwai tsarin biyan haraji a wannan ƙasashen.
A shin ina zo
Wanda kila a wannan tsarin da shugaba Tinubu ya ɗora mai yanzu gyaran karayan nan, inda tuntunin kanshi ake ko wani biyan haraji kila da an kai
tsaya, biyan harajin da ake yi da su waye suka karya biyan harajin? Mutanen gwamnati, kamar yadda ya fara faɗa. Shin wane mutumin gwamnati ne za ka fito min da shi yanzu, ka fito da albashin shi, ka nuna yanayin rayuwansa, mu sa shi a sikeli, albashin shi ne yake bashi wannan rayuwa? Ba albashin shi ba ne. Kuma ka duba yanzu da gwamnatin ta shigo, miliyan nawa ya ba 'yan majalisa? Motar miliyan 100 aka saya ma kowane ɗan majalisa.
Da 60.
To miliyan 160.
150, 160.
Ya sayi jirgin ruwa na nishaɗi na biliyan 5. Shi kan shugaban ƙasa ya zo ya sayi jirgin sama na biliyan nawa?
Jirgin kan Hausa
Ya zo ya ba da kwangilan yin hanya na tiriliyan 16.
16.
Me yasa ba za a sa wa'annan kuɗaɗe a noma ba? Me yasa ba za a sa wa'annan kuɗaɗe a harkar lafiya ba? Me yasa ba za a sa wa'annan kuɗaɗe a harkar tsaro ba?
To ai Malam Ramu, ai su ma wannan an masa kasafi kuma yanzu haka kasafin na
Ai kasafi ta ina? Ka duba Tanzania mana, me suka yi? An yayyanke kuɗaɗen jami'an gwamnati suka yi. Ka duba shugaban ƙasan Burkina Faso da ya zo, da aka kawo mishi irin motar 'yan majalisun mu, ya ce ba zai shiga ba. Motar 2011 yake shiga shugaban ƙasa. Ya tura wa'annan jip ɗin zuwa ƙauyuka wa malamai. Dole hankalinka ya kwanta, ka yi aiki, ka san cewa aikin nan da nake yi ina yin shi haikan ne bisa gaskiya da abin da yake faruwa.
Shirin A Ganina ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB, gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma kasuwanci zalla da kinan birnin tarayya Abuja. Kai tsaye na tare da Abdulrahman Muhammad Bauchi, Ɗan jarida kuma mai fashin baki akan al'amuran da kullum, da kuma Bitako Abubakar Umar, malamin makaranta kuma ɗalibin ilimi mai fashin baki a nan gida Najeriya. Kafin shirin ci gaba, ku dakace mu na dawo. To madalla, barkamu da dawowa a cikin shirin na A Gani Na. Malam Abdurrahman Muhammad, kai tsaye zan fara da kai.
Na'am.
Jihohin Najeriya guda 16, akwai jihar Kogi, akwai jihar Katsina, akwai jihar Sokoto, akwai jihar Jigawa, akwai jihar Kebbi, akwai jihar Nasarawa, akwai jihar Neja, akwai jihar Filato, akwai jihar Benue, akwai Anambra, akwai Cross River, akwai Enugu, akwai Edo, akwai Ogun, akwai Oyo, akwai Ondo. Kowane yanki na ƙasar nan akwai jihohin da suke wakilta wannan, wato wannan daftari da suna kalubalantar cewa dokar ma da ta kafa hukumar EFCC ba ta halatta ba, sannan kuma babu yiwuwa a ce hukumar ta NFIU da ita EFCC din su riƙa bincikar kuɗaɗen ƙananan hukumomi, saboda ya kamata a ce in ma da kuma hukumar da za ta binciki cin hanci da rashawa na kuɗaɗen jihohi, to a ce wannan hukuma matakin jiha take. Me ka fahimta da wannan jihohi 10? Jihar Kogi ita ke kan gaba, ita ce uwa makarbiya da ta shiga gaba ta samu wannan jihohi na bin ta baya, cewa suna goyon bayan wannan. A ƙara duba a gani ya za a EFCC ta binciki kuɗaɗen da gwamnoni suka kashe suka yi wa jama'a aiki.
Eto, ka san magana tana kotu. So ba za mu iya fitowa mu yi magana zahir yadda ya kamata akan wannan magana, amma za mu iya tsokacin da iya abin da doka ta ba mu. Yawa. Shin me yasa Kogi, jihar Kogi ta fara kaiwa? Na ɗaya kenan. Kafin ma mu je wannan, suna kalubalantan cewa EFCC da NFIU ba su isa su binciki ko kuma hukumomin ba a kafa su yadda za ya kamata har su binciki wa'annan abubuwan ba.
Kuma in ma an kafa sun yadda ya kamata, kuma bai kamata a ce su annan hukumomi su binciki dukiyar jiha ba.
To wai shin jihar nan daga ina ta samu dukiyarta ne? Ba daga tarayya ba ne?
Amma kuma in ka ba mutum ka sallame shi bawa kuma aka yanta shi, ai ya zama ɗa.
Tsaya mana. Tsaye. So Oh, yanzu kana da ɗa sai ka ba shi kuɗi.
Amma kai mai aure da gida.
Sai ya yi mundahana. Sai ka zauna kana kallon shi cewa 'yancinsa ne ya zauna ya cinye wannan kuɗin, ya abin da ya ga dama, ba shawarar da za ka ba shi.
Amma ka san akwai ƙasashen da ke irin dokokin.
A tsaya mana. Ai yanzu mu koma kan dokan da su suke magana. Wannan doka fa na EFCC da aka yi lokacin Obasanjo aka yi ta, ina jin ko alif 2002 ne aka zo aka sake an fara 2002, aka zo aka sake duba ta, aka mata kwaskwarima 2004 aka kafa ta.
Shekarar 2004.
Kuma su majalisan dokoki na dattijai da na 'yan majalisan wakilai su suka zauna suka duba wannan daftari da aka turo, aka yi wannan hukuma ta EFCC.
Wakilai.
In ka tuna wannan abin da gaba ɗaya EFCC take yi, akwai wani sashi ne ko ɓangare na police su suke wannan abin. Ɗan ƙasa yana da iko yau ka je jiha ka in an ba da kuɗi, gwamnan ka ya ce zai yi kaza da kuɗi, a je a duba a ga cewa shin gwamnan nan ya yi wannan abin da kuɗin ko bai yi ba. Idan ka ga bai yi ba, kana da iko ka ce a zo a binciki shin yaya aka yi da kuɗin nan da gwamnatin tarayya ta ba wannan gwamna ya yi mana amfanin jin daɗi da shi ko bai yi ba. Sai a yi bincike, in aka samu ya yi daidai a rabu da shi, in aka samu bai yi daidai ba dole a tatse shi, mai kai da kuɗi, ina ka sa kuɗi, ya kai da shi. Mu koma kan Kogi yauwa, kafin ma mu koma kan Kogi, kamar yadda ita takardar kotun ya nuna wanda za mu iya magana a kai, ai su sun ce wai ai Majalisar Ɗinkin Duniya ne Ta kawo wannan daftari kuma ta kawo shi ƙasa Najeriya, dole sai an bi majalisun dokoki na jiha sun gani, sun sa hannu, sun yadda kafin ya zo ya zama doka na ƙasa, ko ba ka bane?
Majalisun dokoki. Majalisar dokoki ta ƙasa.
Yawa, ta ƙasa, sai sun gani duka kafin. Amma idan ka duba yadda aka kafa EFCC, akwai ƙasashe bakwai wanda suka fi kowa ci gaba a duniya, su suka matsa a Najeriya, suka ce Najeriya ta zama wata ƙasa wanda kuɗaɗenta ana kai shi waje ana ajiye shi, dole a tsawwala a tare a ga yau wato to ana sace shi ana kai shi waje.
Ana sace shi ba ana kaiwa ba.
Ai taimakan mu suka yi, ana kai kuɗin Najeriya waje a sa a duba.
Kana gani ya kamata Najeriya ma ta ba su tukuici a wannan?
Yawa, ka gani, muka zo muka kafa wannan hukuma, suka ce ba za su mana wasu abubuwa ba sai mun kafa wannan hukuma. Muka zo muka kafa wannan hukuma. Kaga na farko tukuna ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba ne.
Mu ma mun yi.
A'a, ba Majalisar Ɗinkin Duniya ne ta sa aka yi wannan abun ba, kamar yadda gwamnatin Kogi ta nuna da sauran wannan guda 15 ɗin.
10.
Yawa, shugabannin ƙasashe wanda suka fi kowa ci gaba bakwai su suka matsa mana, don nan ake kai kuɗin Najeriya. Shin ni da kai ne muke kai kuɗin Najeriya zuwa wajen?
Ko jami'an gwamnati.
Ko jami'an gwamnati ko kuma gwamnoni? Shin me yasa Kogi ta kai wannan ƙara? Yanzu ina gwamnati na da?
A'a. Shi tsohon gwamnan jihar Kogi.
Shi ai maganan kenan, duk maganan kenan da ya jawo EFCC tana binciken tsohon gwamnan Kogi.
A wannan ai ya je ma ya ce gashi.
Ya je ina? Ai sun fito sun ce mana su ba su gayyace shi ba. Ina yanzu ya fito ya yawo mana a kan titi kamar ni da kai da za mu yawo? Ba zai iya ba. So ashe in ka duba, jihar Kogi tana so ta kare wani ne.
To amma kuma har ta samu mabiya guda 15 in tana da
Mabiya 15, in ka bincike su duka suna da cases ko kuma akwai abin da ake bincikan su daga EFCC. Comrade,
suna so su kare iyaye. Comrade, kaji bayanan da shi Abdulrahman Bauchi
don na ga bamu da lokaci.
Wato a taƙaice ba, abin da na fahimta munafurci ne da son zuciya ne.
ya yi. Me ka fahimta da wannan
Yawwa.
Na farko
Amma kundin tsarin mulkin ƙasa ya baka dama ka bi haƙƙinka.
saya mana, saya mana, dakata mana, bari in sauka. Munafurci dalili a wannan EFCC da NIPA ɗin nan, National Financial Intelligence Unit, su ɗin nan agencies ta jiha ce ko ta federal government?
National Financial Intelligence Unit. Na federal government.
Federal government ne. Muna operating federal system of government, yes or no?
Government, yawwa.
Akwai, amma kuma akwai haka.
Sai ya mana yes or no? Sannan kuma a tsarin mulki mai muke operating ba demokradiyya ba? Wa'annan jihohi na ba su da senators, ba su da member House of Representative. Me doka ta kasa ta ce? In akwai abin da ka gani bai yi daidai ba, kai channeling through wa'annan mutane su je su yi deliberate, su yi reviewing. Me yasa suka kai kotu? Me yasa ba su bi wannan civilized formula ɗin nan ba? Sai su rubuta bill akan wannan abun bai yi daidai ba, ku yi amending nata, ku yi upgrading nata, ta yi co-opting, ta yi including wa'annan abubuwan, ko kuma yadda da aka yi ba ta yi daidai ba, sai a yi reviewing ɗinta.
Kenan.
Me yasa suka tafi kotu? Munafurci ne. Me yasa nace munafurci? Saboda wannan federal agencies ɗin nan, tsoffin gwamnonin su suna sace kuɗi, ana hunting nasu bayan sun bar office. Shi yasa suke ma su ma suke faɗa da su. Abu ɗaya ne da suka yi wanda zan ji daɗinsa. Me wannan? Da za su je kotu suna neman kuɗaɗen da EFCC take karɓa a hannun tsoffin gwamnoni a maido musu jihohinsu.
Shikenan.
Wannan da zan ji daɗinsa, saboda kuɗaɗen nan kuɗaɗen jihohi ne. In ka karɓa kuɗaɗen jihohi a matsayin anti-graft agency, kamata ya kame da musu, saboda already wannan kuɗin is budgeted.
Sosai.
Is budgeted, an riga an tsara shi, mallakin jiha ne, kuma kuɗaɗen nan don wasu specific ayyuka ne aka karɓe su.
Mallakin jiha ne. To amma ba gani su wannan jihohin yanzu,
Tun da aka sace su kuma aka karɓe su, sai a maida musu su je su yi aiki da su. To gwamnoni sun yi goofing, sun yi blunder,
amma ba gani kamar jihohin da suka kaluman da kila sun ga aikin a ƙasa.
duka sun yi blunder ne kawai.
Ba gani sun ga aikin a ƙasa.
Ga mafita ɗaya, duk mai hankali zai san cewa kawai shirme suke. Ga abu ɗaya kawai, su je a matsayin kotu, duk kuɗi mun yadda ku yi aikin ku, amma in kuka karɓi kuɗi a su hannun tsoffin gwamnonin mu, ku maida mana a jihohin mu.
To kwamar tambaya ɗaya. Yanzu kamar jihar Kogin da aka kawo misali, shi gwamna Usman Ododo Shi ne gwamna yanzu ya shiga ofis, ba mamaki ya buɗe fayil ya ga duk kuɗaɗen da ake tuhuma Yahaya Bello da su ƙarya ce, ya zaga ya ga wa'annan ayyuka a ƙasa.
Eh. Ya karya. Ya karya, ai ɗan kogin masu sun fito.
Ya ga wa'annan ayyuka a ƙasa.
To in karya ne ka bashi mana,
Ka ko abarin
Ha, ya je kotu.
in karya ne ka bashi ya je kotu, ya je proving kansa.
Yawwa. Me yasa ake za a fille ma kai ba?
Ai kotu ba daga zaran ka je za a fille ma kai ba ne. Za a yi investigating ne. Akwai legal parlance da suka cewa why the burden of proofs lies on he who alleges.
Yawwa.
Ina alleging ɗinka, ina accusing ɗinka. So ni in je in ba da evidences.
In ka zo
Ni da nake zargin ka, ni zan ba da evidences, kai kaza, kai kaza.
amma kuma
Kai kuma za ka kare kanka, ban yi ba, ga kaza ga kaza, ina dalilan da yasa ban yi haka ba.
sai ni kuma ce a'a ban yi ba.
Sai gwamna, tsohon tsoffin gwamnonin sai su tafi su je su ba da evidences akan ni ban yi wannan abu ba, su wanke kansu.
Amma kuma kamar yadda ake magana yancin ƙananan hukumomi, ba jihohin nan ƙara su tsaye ba su kada shi ma yanzu kamar gwamna mai ci yanzu ya gama shi ma a ce EFCC.
Eh. Ai su ai dama ai baka sani ba.
A'a.
Ai ma ai abun rigiman biyu ne wanda sun yi missing completely. Me suka missing? In a civilized setting, kuna magana autonomy na local government, autonomy na local government, Supreme Court, kotun koli ta riga ta yanke hukunci, ba za ta sake reversing ba. Ka gane?
A amma akwai tanade-tanade.
Amma har yanzu tanade tanade din, ai ita federal government ita za ta yi tanade tanade. Ana nan ana ta parabitilin. Ai dole ne akwai su structure wanda a hukum a local government su zama on ground kafin su taking full autonomy. Dole ne suna da local account ɗinsu, wanda da accountant general ɗinsu da kuma auditor ɗinsu, wanda za su zama to professional. Ka gane ai wannan aka samu kuɗi, eh.
Comrade, ya kamata ma suna da majalisa ai.
Kwarai.
Suna kasafin kuɗi.
Council, eh, council, local government council ɗinsu ya ka yi.
Suna kasafin kuɗi. Haka ya kamata. Amma yanzu ka je local government, wani aiki ake a local government?
To haka ne.
Wai ana joint account. Joint account, wa ke riƙe joint account? Gwamnoni.
Sannan kuma ai karin daɗan daɗa, wayannan ciyamomi da kansilolin da ake zaɓen duka yanzu 'ya'yan gidansu ne. Na ga yanzu gwamnan Soludo ya kawo wani bill akan da zaran chairman na local government in ya karɓi grant ɗinsa, ya kawo wani certain percentage.
Grant.
An yi wannan kundin tsarin a nan bar kwanan nan.
Anambra an amince da shi kuma.
Wato me yasa shi ba zai bari
Sun amince da shi.
idan gwamnatin jiha ta karɓi kuɗinta ita ma ta ba da wani kaso ma federal ba?
Ba federal ba. Kaga duka abin ba gaskiya ne.
Ba gaskiya.
A ai ka san matakin jihohi akwai joint responsibility.
Wani joint responsibility na jiha ne?
To wani jona bayan kotun koli ta ce ta zama ta autonomous.
Akwai inda
Me kalmar autonomous ne?
Yawwa, muna da matakai uku ne na gwamnati a ƙasar nan: federal, state da local government.
Eh.
To me yasa ba za a bar local government ta yi abin da za ta yi ba?
A wurin an raba, an ce ki zama an cin kanta.
Kuma ya kamata suna da majalisar su, suna kasafin kuɗin su, suna passing, suna ayyukansu.
Ka gani?
Yanzu suna yi ne?
Kai ba kai naka ba, kai kana kallon nawa.
Kai kana kallon na wani.
Yanzu dai wa'annan jihohi ba al'ummar jihohin suke yin fafutuka ba.
A'a, ba al'umma ba.
A
Kada
A bari talakawa su fito su ce mu ba mu yadda ba. Ya zama to liberal.
shikenan.
Amma kai gwamna son zuciyanka ne, son zuciyansa suke yi.
ta madadin shi Abdulrahman Muhammad Bauchi da muka kasance da shi, sai kuma Bitaka Umar shi ma da muka kasance a cikin shirin, ni Yahaya Hassan Iyata da na jagoranci wannan shiri ke cewa mu kasance lafiya.
Kawai wannan shine bayani.